Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan gida ne da kuke ganin sa a nan unguwar Ɗorayi Babba, ɗaki uku da falo. Nan hanya ce, nan layi, kana yin kwana sai nan titi. Ga yanayin fuskar sa nan gurin. Nan driving ɗinsa ne. Ga yadda driving ɗinsa yake, nan gurin rijiya ne. Ga yanayin cikin gotarsa yanda yake. Nan kuma public toilet ne. Ga yadda public ɗin nasa yake. Ga yadda yake. Nan falo ne. Ga falon sa nan yanda yake. Shi nan ya sha fefa. Ga yanayinsa yadda yake. Akwai dining a cikin falon, nan dining ne. Ga dining yana da tagogi guda biyu. Ga samansa ɗakin. Nan kuma corridor ne. A cikin corridor akwai banɗaki a nan. Nan banɗaki ne, ga yadda banɗakinsa yake, ga window nan. Ga yadda banɗakinsa yake. Wannan wajen hand basin ne. Kun ga yadda yake. Nan ɗaki ne, babban ɗaki, duk girman gado zai shige shi. Ga windon sa nan a nan. Ga yadda yake, sai a shigo wannan ɗakin shi ma. Shi ma wannan ɗakin yana da window a nan. Ga yanayinsa yadda yake. Sai kuma kitchen. Kitchen ɗin ga yadda yake, shi ma kitchen ɗin babba. Kamar yadda kuke kallon sa, nan gurin DB mita ce. Ga yadda kitchen ɗin nasa yake. Sai kuma ɗaki safaya a cikin falo shi ma. Ga yadda yake kuke ganin sa. Ga windon sa nan gurin yadda yake. Gida masha Allah, self contained. Ɗaki uku da falo. Ga yadda yake. Nan suspended rubber ceiling a saman sa. Ga yadda yake gida masha Allah. Ga rijiya sintim da ruwa kuma. Ga ruwa a rijiya sosai.